Zaman kotun na yau, Malam Abdul Kabara ya ƙi amsa ɗaukacin tambayoyin da aka yi masa a gaban kotun. Ana zargin Sheikh Abdul ne da yin ɓatanci ga Annabi Muhammad. Lauyan malamin Sale Muhammad Bakaru ya ce a wancan zaman sun buƙaci kotun da ta ci gaba da sauraron shari'a bisa zargin farko da lauyoyin gwamnatin jihar Kano suka shigar, kuma suna ƙalubalantar hurumin lauyoyi masu muƙamin SAN na tsayawa a gaban kotu wadda bata kai matsayin babbar kotu ba, wato High Court.
Mun yi magana very clearly, mun yi magana very clearly, mun gaya ma kotu cewa ita kanta cajin tana da matsaloli wanda babu dama a karanta ta a gaban kotu, dole sai ya zo ya ɗauki matsayi kafin a ci gaba da shari'a. To, abin da ya ban mamaki shine a record ɗin kotu, abin da shi alƙali da kansa ya faɗa shine zai yi hukunci ko zai yi ƙwarƙwaran hukunci ne akan wannan sukar da muka kawo ɗin, mun yi riga malam masallaci mun kawo ta da wuri ne ko kuma a'a ta zo a daidai. Abinda duk wanda yake nan a zaman baya ya ji kuma ya gani cewa abinda kawai ya ce zai hukunci a wayannan soke-soke da muka yi na maganar fiyar ɗinsu da maganar canza da'awa, ai ga baki ɗaya su ba su ma ba da ansa ba, kullum ba su ba da ansa ba. Alƙali kuma yana yin hukunci ne dole sai ya ji ɓangare guda biyu. So wane ne ya mana martani har da alƙali ya samu hurumin da zai zauna ya yi hukunci? Shin ya zama shine mai amsa ƙaran kenan, shine mai yin martani da kansa kuma ya hukunci? Dole mutane su lura da wannan, saboda ba za ka, idan kai ne da kanka ka ɗaga kace za ka saurari ce za ka ba da matsayi ne akan cewa an yi riga malam masallaci wajen kawo su ko ba, sai ka tsaya a daidai wannan.
Yanzu wannan ƙwarƙwarar hukunci kun gamsu?
A ba mu gamsu ba. Ai babu wani abu na doka wadda na farko ma tukunna, kamar yadda na faɗa, babu daman ba da martani. Ba mu ji abin da su SAN za su faɗa akan soke-soken da muka yi batun farko, balle ma har a ba shi dama ya ɗauki matsayi. Alƙali baya zama mai ɗaukar matsayi ta hanyar sauran ɓangare guda.
Lauyan gwamnatin jihar Kano sun roƙi kotun akan ta binciki ƙwaƙwalwar Malam Abdul Kabara.
Na'am, to a kotu ta yi wasu kware-kware hukunci a sakamakon zaman yau. Muna son ƙarin haske.
Wato zama da aka yi wancan dama kotu ta daga ne domin ta yi kware-kware hukunci akan ko a karanta caji ko kar a karanta, amma shi wanda ake tuhuma. Sai ta yi hukunci yau, kware-kwaren hukunci cewa ta yarda a karanta wannan caji da aka kawo sabo ma shi wanda ake tuhuma, kuma a ɗauki jawabinsa, shin ya aikata wannan laifi ko bai aikata ba. Kuma hakan aka yi, kotu ta yi wannan umarnin, an karanta masa ɗaya bayan ɗaya tuhumomi guda huɗu.
Na'am, yi mana ƙarin haske akan tuhume-tuhumen da ake mishi.
Tuhume-tuhumen da shi ne ana zargin sa cewa ya yi kalamai na ɓatanci ga Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kan aurensa da Safiya, ya kuma yi wato kalamai na ɓatanci akan hadisi nan da ake cewa hadisin haja, inda ya zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wato mu'amala ta ɗa namiji da mace wanda ba bisa ka'ida ba.
Na'am, a ƙarshe kotu ta ba da umarni cewa da likita na Dawanau ya binciki shi lafiyar wanda ake a tuhuma. Yi mana ƙarin haske.
To wato da aka karanta masa cajin, ana buƙatar dama a ji bayani daga wurinsa, shin ya gane? In ya gane, to ya aikata laifin ko bai aikata ba? To da aka yi masa tambayoyin nan duka sai ya yi shiru bai ansa ba. Kuma a tsarin mulki na Najeriya dama wanda ake tuhuma yana da damar in an karanta masa wato tuhuma, yana da damar ya yi shiru ya ƙi ansawa. To ya yi amfani da wannan damar da kundin tsarin mulki ya bashi, ya yi shiru bai ansa ba. Abu na gaba shine a ka'ida ta shari'a da ake yi ta laifuka, duk wanda aka karanta ma tuhume-tuhumensa ya shiru bai ansa ba, to abin da za a yi na gaba shine a yi umarnin cewa a bincika kwakwalwarsa a ga shin yana da hankali cikakke ko kuma a'a yana da taɓin hankali ne, shin yana ji ko baya ji, a ji a bincika kwakwalwarsa. To waɗannan abubuwan su ne guda biyu da muka roƙa kotu ta sa a yi. Kotu kuma ta amince, ta yi umarni a rubuta takarda zuwa likita na masu taɓin hankali da yake Dawanau a nan Kano domin ya bincika kwakwalwarsa, kuma a aika asibitin Murtala a samu likita na kunne ya bincika wato jinsa ya ba da rahoto.
Bayan yanke hukunci akan buƙatar lauyan gwamnatin, mai shari'a Ibrahim Sarki Yola.